Ya 'yan uwa masu daraja, ya 'yan uwa masu daraja, wannan shine abin da Sufyan Thauri yana cewa laisa yakadu yuflitu min al-ghalati ahad. Yace ba wani wanda zai iya kuɓuta daga yin kuskure daga cikin mutane. Daga nan ne nake ja hankali zuwa ga waɗanda suke da fitra salima, wanda suke da lafiyayyen hankali, waɗanda suka san me suke, waɗanda suke ba dabbobi ba ne su a cikin mutane. Ina jan hankali to zuwa gare su. Wannan jan hankalin nawa zuwa ga mai hankali ne kadai. Mara hankali ba ruwana da kai, bana jan hankalinka. Yi zamanka da kayanka, dama ya gurɓace naka hankali. Bayani na na yanzu ga mai hankali ne kadai da tunani. Mai gurɓatatten tunani ba ruwana da kai, ba da kai nake magana ba. Ka sani kai mai lafiyayyen hankali, bai halatta ba a shari'a da ɗai wani malami daga cikin malamai ya mutu kamar hukunci ka ce ɗan wuta ne. Bai halatta ba ko sau ɗaya. Wani malami ya mutu, wasu su zo su ce ai yanzu yana wuta, yanzu yana nan yana girba abin da ya aikata, yana nan, kuma ka dinga masa hukunci da zalunci da jahilci da atifa da san zuciya da kare bid'arka. Ka ce mai baya son annabi. Ga kuma ƙasar ɗinsa ne yana yawo yana cewa ko babana ko babata ba na son cetanta, ceton annabi Muhammad nake so. Wanda ya rushe ceton babarsa baya so, ya rushe ceton babansa baya so, ya ce ceton annabi Muhammad nake so. Duk duniyar hankali ta yadda wannan masoyin annabi ne, kuma ya san girman manzan Allah. Sai dai kai ka je ka gina son zuciyarka saboda fajircinka da kuma aƙidarka da kake so ka bawa kariya. Gashi nan baro-baro, ba ƙasar ɗaya ba, ba biyu ba, ba zama zama daban-daban ya furta wannan da bakinsa. Ga kasa-kasan sannan da ya ce babu mai girma a gurinsa sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ya ce kar ka bauta annabi Muhammad, saboda ya ce a inda haƙƙin Allah ne kar ka ba annabi wannan haƙƙin, ba kai daidai ba. Wannan fa aƙidar mu ce gaba ɗaya. Yanzu idan mun zo za mu faɗi, ba wanda ya kamata mu kira saiwa Allah, saboda masifa ce. Ko ka kira annabi ba zai maka aiki a nan ba, saboda ba aikinsa ba ne, aikin Allah ne. Su ka wasu ma'abota ɗariƙa sun riga sun yi nisa, suna ganin a daidai nan gurin ba ma annabi ba, shehinsu ma in ka kira zai iya taimakonka. Da ka da yawa wasu kakanninmu can can in mutum zai faɗi sai ya ce ya gausu, ya giyasu, ko in yasi, ko yasi da Abdulkadir. Wallahi duk kuskure ne. Ai Allah ya ce da mu idan mun shiga cikin musiba wa za mu kira? Allah Tabaraka wa ta'ala shi za mu kira shi kaɗai. Shi zai iya yaye mu daga cikin musiba. ‘Yan uwa, ko a tafsirin da can na malaman dama, idan suka zo labarin Annabi Ibrahim lokacin da aka wulwula shi wuta, sai su ce maka ya ce baya son taimakon mala'ika, baya son taimakon mala'ika Jibril, baya son taimakon kowa, sai taimakon wa? Allah. Allah shi kaɗai. Wannan fa mushrikai ma sun tabbatar da in suka shiga musiba manta suke da Yesu Almasihu, mantawa suke da duk wani gunki da suke bautawa. Fa iza rakibu fil fulki, me suke yi? Da'awullaha mukhlisina lahu din. Sai su roki Allah tsantsa su manta da gumakansu. Idan Allah ya tseratar da su, Allah ce sai su koma zuwa ga shirka din. Amma sun yadda a wannan bigiran banda Allah ba wanda zai wannan aikin. Wannan ita ce aqidar da malam ya rayu tsawon rayuwarsa Dr. Idris yana kira akanta. Amma yau aka samu wasu jahilai, wasu ɓata gari wanda suke da adawa da shi da hassada da ƙiyayya, suka fito suna masa hukunci wai yana wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zo a cikin hadisi na Imamu Muslim, an Jundubi bin Abdullahi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Masu hankali ku ji wannan hadisin. Anna rajulan qala, wani mutum ya ce, wallahi la yaghfira Allahu li fulani, na rantse da Allah, Allah ba zai gafarta wa wani ba. Wa inna Allah ta'ala qala, nan take sai Allah ya ce, man za ya ta'alla alayya, wane ne wanda yake rantsuwa da cin alwashi a kaina, Allah ughfira li fulanin, cewa ni ba zan gafarta wa wane ba, fa inni qad gafartu li fulan. Nan take Allah ya ce to shi wannan wanda ka ce ba zan gafarta masa ba, Allah ya ce gafarar kaya na ce, aljannar ta wace, na gafarta masa, na bashi aljanna ɗin. Kai kuma da kake wannan rantsuwar, Allah ya ce na ɓata aikin ka, tafi gidan wuta. Akwai wanda yake da iko da kayan Allah? Akwai wanda ya sanya Allah zai da bayinsa? Akwai wanda ya san wannan?
In ba tsagwaron jahilci ba, ka zo ka kalli mutum malami mai karantarwa ya mutu yana furta kalmar la ilaha illallah. Wani jahili ya ce wai to don me ba a yi masa rikodin din lokacin da yake kalmar la ilaha illallah ba? Wai sai a yi masa rikodin saboda so ake a gamsar da kai da tsohuwarka da ubanka. Ba wanda ake so a gamsar a kungiyarka ko a jama'arka. Idan Allah ya shaida, magana ta ƙare. Idan mala'ikun Allah sun shaida, magana ta ƙare. In mutanen kirki da suke gurin sun shaida, magana ta ƙare. Amma tsabar adawa da hassada da tsamsul basira da zuciya ta cika ta kwankwaɗi bid'a, wai sai a yi masa rikodin lokacin da malam yake cewa la ilaha illallah. Sai a yi mai rikodin, sai a yi mai rikodin. Ka ji fa tsabar adawa da bala'i da masifa. Irin abin nan da Bahaushe yake cewa ko ruwa ka fada sai su ce ka ta da kura, shine fa a nan gurin. Allah ka tsare mu da jahilci. Ya ƴan uwa masu daraja, ku dai ji wannan hadisin. Allah ya ce to kai da kake cewa ba za a gabartawa na ba, to Allah ya ce na gabarta masa. Karuwa fa da ta rayu tsawon rayuwarta a karuwanci, ta shayar da kare ruwa, Allah ya ce na gabarta mata, kuma ya bata aljanna. Allah fa kenan, Allah fa kenan, Allah fa ya wuce yadda kake tunani. Musulma mai azumi mai sallah, musulma mai azumi mai sallah, musulma ina maimaitawa, mai azumi mai sallah, ta ɗaure mage har ta mutu a cikin keji da yunwa. Allah ce na ɓata sallarta da azuminta, a kai ta wuta. Akan mage, akan mage. Wani irin hauka ne ga ɗan adam zai zo ya hukunci da wuta? Kayan Allah me ya shafe ka? Wani irin ruɗu da hassada da ƙiyayya ce ta ma yawa? Allah ka shiryar da mu, ka ganar da mu. Ya ƴan uwa masu daraja, ya zo a duk musulmin da ya mutu akan tauhidi, mu kiyaye wannan ka'idar, duk musulmin da ya mutu akan tauhidi tsantsa, na rantse da Allah aljanna sai ya shige ta. In dai ya mutu akan tauhidi tsantsa, Allah zai gafarta masa. Komai kuma yawan zunubansa, komai yawan su, komai yawan zunuban, in dai ya mutu akan tauhidi wallahi sai ya shiga aljanna. Ya zo a cikin hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa ya ce atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam rajulun, wani mutum ya zo wajen Annabi Muhammad, faqala ya Rasulallah, yace ya ma'aikin Allah, mal mujibatani, wayanne abubuwa ne guda biyu suke wajabta shiga abubuwan da suke wajabta shiga aljanna, wani abubuwa ne suke wajabta mutum sai ya shiga wuta, babu makawa, dole tilas. Abu na farko, manzon Allah ya ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu bai hada Allah da kowa ba, bai yi shirka da Allah ba. Kaga fa, ku ji fa wannan hadisin, man mata la yushriku billahi shay'an, bai hada Allah da wani abu komai karantarsa komai girmansa ba, bai riƙe Annabi Muhammad a matsayin Allah ba. A tattakhiduni lillahi niddan, annabi ya gaya wani ya ce kai zaka riƙe ni sa'an Allah ko kinin Allah ko abokin Allah? Kul ka aikata haka. Allah kadai ake yi wa sujjada, ba a yi wa Annabi Muhammad sujjada. Annabi ya hana shi, ya ja kunnensa, ya gargaɗe shi, ya razanar da shi, ya nuna masa girman haƙƙin Allah. Annabi ya nuna masa cewa matsayinsa bai kai matsayin Allah ba, shi ma bawa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanallazi asara bi abdihi, bawan Allah ne. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, shi ma bawan Allah ne. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, annabi ya shiga cikin waɗanda suke bautawa Allah, shi ma bawan Allah ne. Nan take annabi ya gargaɗe shi. To wannan hadisin ya ce man mata, wanda ya mutu, la yushrik billahi shay'an, baya bautawa mala'iku, baya bautawa aljanu, baya bautawa annabawa, baya bautawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa yake bautawa kadai? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah kadai zalla yake bautawa. Dakhala aljannata, zai shiga gidan aljanna. Wa man mata, wanda ya mutu, yushriku billahi shay'an, yana hada yushriku billahi shay'an, yana hada Allah da wani kowaye, dakhala nara, zai shiga wuta. Irin yanda wasu suke cewa kowa Allah ne, kowa ma Allah ne a aqidar su, a ɗariƙar su, kowa ma Allah ne. Wanda duk yake da wannan aqidar in ya mutu wallahi sai ya shiga wuta. Haka annabi ya ce man wa man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nara. Imam Muslim ne ya rawaito hadisin. Ya ƴan uwa masu daraja, ku biyo ni dai ku ji wani hadisi daga Abu Dharr Al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, yace na zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa huwa na'im, sai na tarar da shi yana bacci. Summa ataitahu, sai na je na sake dawowa zuwa gare shi, wa qad istayqaza, A daidai lokacin sai na tarar ya farka. Faƙala, sai na ji manzon Allah yana cewa ma min abdin, ba wani bawa daga cikin bayin Allah, qala la ilaha illallah, zai ce na shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai kwal, thumma mata, kuma ya mutu akan haka, rayuwarsa gaba ɗaya bai haɗa Allah da wani ba, ya tsaya akan haka, Allah shi kadai ne abin bauta, sai ya tsaya akan aƙida ta la ilaha illallah sai ya mutu. Sai manzo Allah ya ce illa da khalal janna, face lallai sai ya shiga gidan aljanna. Qultu, Abu Zar yana gurin sai ya ce ya ma'aikin Allah, in dai mutum ya ce la ilaha illallah ya tsaya akan ta ya mutu zai shiga aljanna? Annabi ya ce haka ne. Sai Abu Zar ya ce wa in zana wa in saraka, ya ma'aikin Allah, ko da mutumin yayi zina kuma yayi sata? Sai annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata, in dai yayi la ilaha illallah ya tsaya a kanta, baya shirka, ba boka, ba duba, ba tsubbu, ba kaza, ba kaza, duk ya tsaya ya tsai da Allah shine abin bautarsa ɗaya ɗayan ɗaya tak, ba abin da zai hana shi shiga gidan aljanna. Sai wannan sahabi ya sake cewa annabi wa in zana wa in saraka, ya ma'aikin Allah, ko da yayi zina ko da yayi sata? Sai annabi ya ce masa wa in zana wa in saraka, in dai ya mutu da la ilaha illallah tsantsa ba zai dawwama a wuta ba, ba zai shiga ba, wallahi sai ya shiga gidan aljanna, ba zai shiga wuta ba, aljanna zai tafi. Sai wannan sahabi ya sake cewa wa in zana wa in saraka, ya ma'aikin Allah, ko za yayi zina ko yayi sata? A daidai nan sai annabi ya ce masa wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko yayi sata, ala ragmi an fi Abi Dhar, ko da kuma Abu Zarrin baya so haka Allah zai yi, ko da Abu Zarrin baya so haka Allah zai yi, ko da ku munafikai ba kwa so, ma dama Dr. Idris ya mutu akan tauhidi, na rantse muku da girman Allah sai ya shiga aljanna. Alkawarin waye? Allah ne da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa in zana wa in saraka, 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 ala ragimi an fi Abi Dharr, ko da Abu Zarrin baya so. Shi da kansa Abu Zar idan ya zo ya karanta mutane wannan hadisin ya musu bayanin sa, sai ya ce wa in ragima an fi Abi Dharr, ko da ina so ko ba na so haka Allah zai yi. Wa fi riwayatin, wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. Ya zo a wata riwayar wa in shariba al-khamra, ko da ya sha giya, wa in zana wa in saraka wa in sharaba al-khamr, ko da ya sha giya. Ya zo daga Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara masa yadda yake cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ƙarshen zancensa a duniya ya zama da la ilaha illallah ya cika, manzo Allah ce sai ya shiga aljanna. Wannan fa bayanin Annabi Muhammad ne, ba bayanin ka konawa ba. Ba mutumin banza da ya isa ya mutu da la ilaha illallah sai wanda Allah yake so ya zaba. Allah ka zaɓe mu daga cikin wanda ƙarshen kalmar mu zai zama la ilaha illallah. Abinda ɗalibai da 'ya'ya da wanda suke kewaye da Dr. Idris suka tabbatar, ya mutu yana maimaita la ilaha illallah. Wannan kyautar Allah ce tsakanin bawa da Allah, sai Allah yana la ilaha illallah. Bayanin annabi ne wanda ƙarshen maganarsa ta zama la ilaha illallah zai kallal janna. Imam Turmuzi ya fito da hadisi daga Anas, Allah ya ƙara masa yadda yake cewa iza arada Allahu bi abdin khairan, idan Allah yana son bawansa da wani alkhairi, ista'malahu, sai Allah ya ɗora mai wani sabon aiki. Ko akwai aikin amma Allah ya sa masa jaddada aiki, ko Allah ya ɗora shi akan wani aiki na ibada. Idan Allah yana son bawa da alheri, ista'malahu, Allah zai bashi wani aiki mai kyau. Sai wani sahabi ya ce faqila kaifa yasta'miluhu, to yaya Allah zai sanya mutum ya aiki da shi, Allah ya amfani da wani bawa, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah? Qala, sai manzo Allah ya ce yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut, sai Allah ya datar da shi da wani aiki managarci gabanin mutuwarsa. Gabanin me? Mutuwarsa. Ya ƴan uwa, ba ma tsarkake kowa, amma muna kyauta zato zuwa ga Allah cewa Allah ya ba wa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wani aiki dab da zai bar duniya, shine aikin bayanin iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Haka kawai ya faɗo bayanin a cikin tafsiri, a cikin karatu, sai yi wata magana Cewa ba ma neman taimakon duk wani shehin ɗariƙa a cikin abin da ba zai iya ba sai Allah. Ba ma neman taimakon har annabawa a cikin aikin da na Allah ne shi kadai. Da ya zo ya wannan bayanin, aiko sai jahilan gari suka ruɗe. Sai wannan ya nuna wa duk wani mai da'awa ashe mutane har yanzu a baya suke. A wannan lokacin malam ya shiga jarrabawa mai tsananin gaske, amma ya doge, ya kafe, ya nace, ba gudu ba da da baya akan iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai Allah muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. Ya tsaya akan haka babu dare babu rana, ya dasa haka a cikin zukatan amawa, ya tabbatar da haka a cikin bayin Allah musulmai har sai da Allah ya karɓi ransa. Wannan shine hanyar da Allah yake amfani da bawa ya ɗora masa wani aiki don ya masa tukuici da gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna gaba ɗaya. Allahumma ighfir li Sheikh Idris Abdul Aziz warhamhu rahmatan wasi'a. Allahumma ighfir lahu maghfiratan min indik warfa darajatahu fil mahdiyyin wa akhlifu fi aqibihi fil gabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. اللهم تقبل دعوته وإبادته وتجاوز عن سيئاته وحشره يا رب العالمين مع أصحاب التوحيد، واجعله ممن ينال شفاعة نبيه صلى الله عليه وسلم كما دعاك بذلك في حياته. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وقوموا إلى.